أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin ƙusa wadda ake iya buga ta a jikin watan itace ko na makamancin wannan domin yin wani abu na amfanin yau da kullum, ko a yi kujera ko a yi kabet ko wasu abubuwa da ake amfanin yau da kullum da su. Ga abin da Sha Gani a Nablus ya faɗa a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 331, a babul mimi, babi da yake maganar akan harafin mimi, yake cewa ita ƙusa a cikin mafarki wani amiri ne ko khalifa, saboda abin da ya sa abubuwan da sarakuna suke yi banda su da fitintunu da yawa sun faru, ko a ce hukumomi su suke hana ainihin duniya ta faɗa fitintunu, sai su zama kamar su ne suke aikin da ƙusa take a jikin kujera ko wani abu makamancin wannan, su rirriƙe ta ya zamanto ba ta motsi ba ta rawa. To abin da suke nuna, idan babu shugabanni, babu shugabanci, akwai matsala a duniya. Saboda haka in mutum ya mafarkin ƙusa biyu, ana ganin wani shugaba ne zai haɗu da shi, ko kuma zai haɗu da kalifan shugaba ɗin. Wasu ka ce a shugaba in kai mafarkin watan ita ƙusa ana nuna cewa rundunonin shugabanni ne. Wasu ka ce a ƙusa abin da ake nufi mataimaka ne a dukkan aikin da mutum yake yi. Saboda asali in za a yi kujera, ƙusar ba ita ba ce kujerar, ita taimaka ma kujerar take. Wasu ka ce a dukiya ne za a samu ko wasu abubuwa makamantan wannan. Jama'a, muna yi makuwa fatan alkhairi. A ci gaba da bibiyan mu a lambobin da muke sa a edita. Assalamu alaikum.